Barkanka da shigowa Kundin Malam TV. Idan yau ka fara ziyartar wannan channel mai albarka, domin samun cikakken sirrika da muke saki, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, yadda daga zarar an ɗora babban sirri za a sanar da kai. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, mai kowa da kowa fatan alkhairi da fatan an tashi cikin ƙoshin lafiya. Albarka da ke cikin wannan rana Allah ka sada mu da ita, dukkan sharri Allah ka kiyaye mu da sai da salati. A 'yan uwa, muna afuwa kasancewar jiya mun ce za mu kawo wannan babban sirri mai albarka, Allah bai ba mu iko ba. To dama komai nufi ne na Allah, sai Allah ya nufa ake komai. Allah ya shirya da zukatanmu kuma ya ƙara mana imani, ya ƙara tabbatar da mu akan gaskiya. Bijai Sayyidi Sadati. Ya shirya da mu akan munanan ayyuka da muke aikatawa don albarkacin Annabi da Alƙur'ani. To 'yan uwa, yadda wannan sirri yake shi ne kamar haka. Insha Allahu, idan Allah ya ba mu iko, za mu kawo hanyoyi na wannan sirrin kamar kala uku ko huɗu. Idan ba ku manta ba, a baya mun taɓa ba da sirri irin wannan. Dama sirrin wato sirri ne wanda yana da kaifiyoyi da yawa, kala uku ne. To amma a cikin wannan insha Allahu za mu warware shi kamar kala huɗu haka ko uku idan Allah ya ba mu iko. Daga cikin hanyoyin da muke so mu warware a wannan sirrin mai albarka, da farko akwai hanya ta wato idan ka karanta Yasin 41 za ka daki ƙasa ta buɗe a kowane lokaci, ko da rana ko da daddare, ko yaushe kake so ta buɗe ka ebi abin da kake so a cikin taska ta Allah. Sannan kuma daga ciki akwai wanda muke so mu warware shi ma, wanda za ka murza ganye ko takarda ta koma kuɗi kalar da kake so insha Allahu. Sannan daga ciki kuma akwai sirri na wato tasrifi. Sannan kuma ga wannan wanda za mu bayar shi ma babban sirri ne na tasrifi insha Allahu, wanda in ka buga shi alhamdulillahi, wancan da muka bayar an samu 'yan uwa sun jarraba kuma sun kira mu sun mana godiya, domin da yawa an samu alkhairi a cikinsa. Hakan ne ya ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen kawo wannan sirrin mai albarka. Kuma insha Allahu shi ma idan kun yi amfani da shi, za ku samu biyan buƙata. Shi bambancinsa da wancan gaskiya wannan shine ana samun wa'ansu turaruka guda biyu, da salsalatul ahmar da kuma hindi. To yadda ake amfani da wannan sirrin mai albarka, idan baka ji wancan ba to ka saurari wannan ka samu ka aikata shi. Insha Allahu wannan sirrin za ka ji daɗinsa, dan ya fi wancan ƙarfi. Ana rubuta wato innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Zan sa muku alama daga inda ake rubuta zuwa inda ake tsayawa. Yawwa, gashi nan idan kun kula za ku ga farkon gashi nan na sa innama amruhu, sannan kuma can kuma wajen as-sa'atu. To ana rubuta wannan sirrin a jikin farar takarda, amma da matsalmamar tinkiya ake samu. Iya ta tinkiya da ita ake aikin nan. Idan ka same ta ranar Lahadi ake samunta. Ba a samunta a ce za a ajiye ko makamancin haka, ranar Lahadin ake so a samo ta. Insha Allahu. Shikenan sai ka zo ka rubuta wannan sirri innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun fasubhanallazi biyadihi malakutu kulli shay wa ilayhi turja'un. Ƙafa afwa. Ajibu ya malaka ya malaka nasanayyu nufalishu ihduruni bimalin kasiran min indillahi bi hurmati surati Yasin wal Qur'anil Hakim wa bi haqqi salamun qawlan min rabbir rahim wa bi haqqi ya rabba ya man yaqulu li shay'in kun fayakun ya huwa kafi ayin sin sad hemin ayin sin ka hayyan alwahan al'ajlu as-sa'atu. Ana rubutawa shikenan sai kai laya. Idan kai laya sai ka samu Zare ka ɗaura ta a wuyanka. A ƙirjinka za ka ɗaura ta ya kasance ta sauka a jikin ƙirjinka. Wannan aikin mace za ta iya yi, namiji zai iya yi. Shikenan sai ka zo lokacin da za ka yi wannan aikin, ka tanaji salsalatar ahmar ɗin nan da kuma hindi, da su za ka hayaƙa, za ka yi hayaƙi lokacin aikin nan. Shikenan bayan ka yi nafila raka'a biyu, ka yi miftahul amal, za ka karanta surat Yasin, za ka karanta ta ƙafa 41. In ka karanta ta ƙafa 41, sai ka zo ka karanta innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun fa subhanallazi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un ƙafa 70. Bayan ka karanta ta sai ka karanta ajibi ya malaka saniyul faldishu ihdiruni bi malin kasira min indillahi bi hurmati surati Yasin wal qur'anil hakim wa bi haqqi salamun qawlan min rabbir rahim wa bi haqqi ya rabba ya man yaqul li shay'in kun fayakun ya huwa kafahe ayin sad hemin ayin sin qaf hayyan alwahan al'ajul as-sa'ati ƙafa 70. Bari in ƙara maimaita muku huɗuban. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun fa subhanallazi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un ƙafa 70. Ajib ya malakal saniyul fadishu ihdiruni bi malin kasira min indillahi bi hurmati surati Yasin wal qur'anil hakim wa bi haqqi salamun qawlan min rabbir rahim wa bi haqqi ya rabba ya man yaqulu li shay'in kun fayakun ya huwa kafahi ayin sad hemin ayin sin qaf hayyan alwahan al'ajlu as-sa'atu ƙafa 70 ita ma. Bayan ka gama shi kenan sai ka cire wannan layar, sai ka sa ta a cikin sabon fako, sabuwar jaka haka wadda ba a taɓa sa mata wani abu a ciki ba, sai ka sa ta. To insha Allahu, ko kuma ka sa ta a ƙarƙashin fulo. To shi kenan sai ka kwanta. To in Allah ya so ya yarda, zuwa lokacin da za ka dawo daga sallar asuba, za ka zo ka tadda wannan muradin naka a cikin wannan jakar. A lokacin da za ka sa wannan wato jakan nan, za ka faɗi buƙatarka. Ya Allah, ka yi tawassali da Annabi Muhammad don albarkacin Annabi Muhammadu, ka dai irin yadda ake tawassali. Shi kenan sai ka ce Allah ka bani miliyan kaza. Domin wancan sirrin wa'ansu sun jarraba shi, wa'ansu sun samu miliyan 5, wa'ansu sun samu miliyan 3, wa'ansu sun samu miliyan 6 dai gashi nan. Shi kenan sai ka faɗi buƙatarka. Amma gaskiya kar a sa ƙasa da miliyan 5 ɗin. Saboda ba ka san yanayin mustajabarka ba. Insha Allahu in sai ka sa wannan layar a ciki sai ka kwanta. To daga nan Allah ya so ya yarda za ka tadda muradinka da safe. Idan kuma Allah bai sa ka dace ba, domin shi aiki dama ba kowa yake yin sa ya dace ba. Kowa da inda Allah yake jarabansa. Wani sai ya aikata sau biyu, wani ya aikata sau uku. To daga nan za a ƙara aikata wannan sirrin, kar ka damu. Idan dare ya ƙara yi, ka ƙara aikata wannan sirrin. Idan baka dace ba ka ƙara aikata. To insha Allahu dai kafin sati ya juyo sai ka samu muradinka da izinin Allah. Iyakaci dai abin da muka sani cewar mai nema baya sarewa. Kuma mai nema yana tare da samu cikin yardar Allah. In dai ka tashi tsaye to Allah zai taimake ka. Don haka 'yan uwa, kar mutum ya ga ya jarraba sirri bai tashi ba ya sare gwiwarsa ta sare. A'a, shi dama duk inda alkhairi yake samunsa yana da wahala. Kafin ka same shi sai ka sha wahala. Idan muka tsaya muka duba, ko da a ce neman kuɗi ka tashi da ranar Allah ka fita, kafin ka samu sai ka sha wahala sannan ka samu. Ta yiwu ma wataran ka fita ba ka samu ba. Amma me a haka gobe kake daurewa ka ƙara fita. Ta yiwu in ka je kuma ba lallai ka samu ba, ba ka da garanti. Amma a haka washe gari za ka ƙara daurewa ka fita. To haka shi ma wannan za ka danganta shi, haka za ka daure ka ƙara jarrabawa. Kuma ba zai hana wai in ka fita abin da kake da shi ka ci ba. Haka za a daure da 'yan uwa. Sakamakon idan muka duba rayuwar, dukkan abin da aka ce ya zamo na nema ne, to fa dole sai an daure. Sakamakon me? Idan baka daure ba to ta ya za ka samu? Dukkan wa'ansu wanda kuka ga sun tara arziki a doron duniyan nan sai da suka daure, sai da suka sha wahala, sannan suka tashi cikin dare suka roƙi Allah. To don haka, haka za a dage a daure don an aikata yau ba a yi bacci ba, haka za a ƙara daurewa gobe ma a aikata. Sakamakon me? Idan ka samu shi kenan fa dukkan wannan wahalar ka manta da ita. Kuma wahala mai wucewa ce, lokaci ɗaya take zuwa. Wuyarta dai a ce an dace ne. Don haka Allah ya ba mu nasara, ya sa mu dace a cikin ayyukanmu. Allah ya taimake mu, ya shiga cikin lamuranmu, ya shiryar da zukatanmu daga ayyukan mummunan ayyuka. Mun gode.
Gode.